والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadisan min Jawami' al-Kalim na babban malami Ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah. Yau muna yini na 25 ga watan Rabi'ul Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 8 ga watan 11 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 49 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatun wannan littafi mai albarka, wanda insha Allah za mu tashi ne daidai hadisi na 38. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Wannan ƙarshen damana da muke, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya kare mu daga sharrin barayi da mugaye. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya datar da mu da karantawa daidai da fassarawa daidai kuma da aiki da abin da muka sani. Shehin malami ya ce, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Alhadithu thamin wa thalathun. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Hadisi na 38, hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah ta'ala qala, lalle Allah maɗaukaki ya ce, hadisi ne kudus. Allah ya ce, man adali waliyan, duk wanda yayi kiyayya da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, Allah ya ce to ina shelantawa wannan ya shirya mai yaki. Allah ya ce yana shelanta yaƙi ga duk wanda yake kiyayya da masoyinsa, waliyinsa. Wa ma taqarraba ilayya abdi, Allah ya ce bawana bai taɓa neman kusanci da ni ba bi shay'in, da wani abu, ahabba ilayya, wanda nahi ƙauna, min maftaratuhu alaihi, kama a ce ga bawana yana neman kusanci da ni da abin da na wajabta mai. Bawan Allah bai taɓa neman kusanci da Allah ba da wani abu da Allah ya so kamar abin da Allah ya wajabta mai. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da nafilfilu. Allah ya ce har sai na so shi. In ya riƙe nafilfilu yana ta yi, Allah ya ce zan so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi kuma, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zame mai jin shi da yake ji da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zame mai ganin shi da yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, zan zama mai hannayensa da yake damka da su. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zame mai kafafuwan da yake tafiya da su. Wala in sa'alani, kuma wallahi idan ya tambaye ni, la utiyannahu, wallahi sai na bashi. Wala in ista'adani, kuma wallahi idan ya nemi tsari na, la u'idannahu, wallahi sai na kare shi.
Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Wannan yana daga cikin hadisan da sauran ashabul kutub ba su fitar da shi ba sai Imam al-Bukhari. Hadisi ne, akwai hadisai gaba-gaba na da aka samu waɗanda suke bayani daga cikin gaban wannan hadisi. Ma'ana wani ɓangare na hadisi an samu wasu hadisai daban-daban da can da can, amma yawancinsu za ka ga hadisai ne da'ifai. In ka haɗa su za ka ga sun samu martaba na hadisai masu kyau. Daga cikin waɗannan hadisan akwai hadisin da na Aba Huraira ne, ruwaya ta Abi Tam an Ata an Abi Huraira, da ya ambato hadisin sai ya ƙara a ƙarshen shi ce wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi abdi almu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu musa'atahu. A ciki Allah yake cewa yana gara'ib, wannan gara'ib sahih ne, Ibnu Kirama an Khalid, wanda baya daga cikin Musnad na Imam Ahmad. Wai Allah subhanahu wata'ala ya ce ban taɓa yin taraddudi kai kawo ba idan ka ji abin kaman kan yi. Allah ya zo zai wani abu sai ji kaman kai yayi, kamar yadda Allah yake taraddudi lokacin da ya zo ɗaukar ran mumini. Duk lokacin da Allah zai ɗauki ran mumini sai ka ji kam Allah sai ya yi kaman ya ƙyale muminin. Saboda me? Yana kyaman mutuwa, shi kuma Allah baya so ya ɓata wa mumini rai. Abinda mumini baya so Allah baya so ya mai. Shi yasa idan ya zo ɗaukar rayuwar mumini sai a yi taraddudi, Allah ya yi taraddudi, ma'ana kamar ya bari, kuma amma ba makawa Allah ya rubuta cewa kowane rai sai ya bar duniya. Haka wata ruwaya, shi kuma ɓangare na farko na hadisin, man adali waliyan, a ruwaya ta Ummul mu'minina Aisha, duk wanda ya cutar da waliyina, ma'ana masoyina, faqad istahalla maharabati, to ya cancanci mu yaƙi da shi. Ma'ana ya yanka kyalle, ma'ana ya taɓo yaƙi, ma'ana ya karye doka ta zaman lafiya tsakanina da shi. Duk wanda ya taɓa waliyina, ya yi ƙiyayya, ya cutar da waliyina, to shi da kanshi ya jawo wa kanshi yaƙi da Allah. Wa ma taqarraba ilayya abdun, bawa bai taɓa neman kusanci ba, bi misli ada'i fara'idi, kamar ya rinka sabke farillan da Allah ya wajabta. Wa inna abdi, lalle bawana da ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, zai rinka neman kusanci da ni da nafifilu haƙi na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu ainuhu, zan zama mai idanuwansa, wa kuntu ainuhu, zan zama mai idanuwansa, allati yubsiru biha, wanda yake gani da su, wa yadahu allati yabtashu biha, zan zama mai hannun shi da yake damka da su, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama mai kafafuwan da yake tafiya da su, wa fu'adahu alladhi yaqilu biha, zan zama mai zuciyarsa da yake hankalta yake kiyayewa da ita, wa lisanahu alladhi yatakallamu bihi, zan zama harshen shi da yake magana. Inda ani ajabtu, in ya kiraye ni zan amsa mai, wa in sa'alani a'taitu, in ya roke ni zan bashi. Wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu, ban taɓa yin taraddudi ba kan wani abin da na so in aikata, taraddudi an mautihi, kamar taraddudin da nake yi lokacin mutuwar mumini. Wa dhalika sabida annahu yakrahu al-maut wa ana akrahu musa'atahu. Shi yana kyaman mutuwa, ni kuma ina kyamar abin da zan bakantawa mumini, bawana mumini da rayuwarsa. Hadisan dai suna da yawa waɗanda suka zo da irin wa'annan ma'anonin, kamar yadda na idan ishara, yawancinsu za ka gani hadisai ne waɗanda malamai sun yi bayani, sun yi magana a kansu. Bari mu ƙara da wasu hadisan. Hadisan Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara masa yara, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Annabi ya anso daga Jibril, shi kuma Jibrilu an rabbihi ta'ala qala, daga Allah madaukakin sarki ya ce, man ahana li waliyan, duk wanda ya wulaƙantar min da masoyina, faqad barazani bil muharaba, to yayi fito na hutu da ni da yaki. Wa ma taraddatu an shay'in ana fa'iluhu, ban taɓa yin taraddudi ba kan wani abin da zan aikata shi, ma taraddatu fi qabdi nafsi abdil mu'min, kamar yadda na yi taraddudi wajen amsan ran mumini. Yakrahu al-mauta wa akrahu musa'atahu, yana kyamar mutuwa, ni kuma ina kyamar tuwa sanya mai abin da baya so. Wala budda lahu minhu, kuma ba makawa sai ya mutu. Wa inna min ibadil mu'min, Daga bayina mu'minai Allah ya ce man yuridu baban min al-ibada. Akwai wanda yake ƙaunar wata ƙofa, buɗe wata ƙofa ta ibada. Akwai wanda yake so Allah ya bashi dama ya rinka azumin nafilfilu. Akwai wanda yake so Allah ya bashi dukiya ya rinka taimakawa. Allah ya sani zai taimaka. Amma fa akufuhu anhu, Allah sai ya hana shi azumin nafila. Sai Allah ya hana shi karatun Qur'ani. Sai Allah ya hana shi mi? Allah ya hana shi dukiyar. Saboda mi? Allah yudkhiluhu ujubun. Dan kadda hakan yana yin so ya rinka burge kanshi, ya rinka jijji da kanshi, fa yufsiduhu zalika, haka sai lalata mai aiki. Akwai aiki na alkhairi da yawa Allah ya ce bawana na mumini yana so, amma ni sai in hana shi. Saboda wani in yana wannan aiki sai ga yanzu wani ne ustazin in garin nan, ni ne mai kuɗi, ni nake taimakawa, in bana nan ba a yi, in kaza ba na yi, to kaga ya fara jiji da kai, hakan kuma sai ya bata aiki, sai Allah ya hana shi kuɗi, ya bar shi dai gwargwadon hali, ya ta agaji shi. Duk inda Allah ya tsaida ka, to Allah ya san abin da yake gyara ka ne. Wannan hadisi in mun kare shi za mu gani haka. Kenan wani in yana azumin nafilfilin sai ya ga ni yanzu duk azumin nafila ina yi, kai amma ni gina fa cikin yanzu wannan mutanen duk ba sa azumi, duk ba sa azumin nafila, ka ni ashe ba na wasa ba ne ba. Kaga ya fara jiji da kai, to sai ya bata mai azumin sa. Wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana bai taba neman kusanci da ni ba, bi misli ada'i maftaratuhu alayhi, kamar ya rinka sabki abin da na wajabta mai. Kaga abin da aka wajabta maka ai kowa yana yi. In kana sabke su dai ka riƙe su da kyau, ka kiyaye su, da wuya da wuya cikin sabke falalla irin ujubi ya zuma mutum fiye da yanda a ce cikin nafilfilu ne. Wala yazalu yatanaffal, amma bawa ba zai gushe ba yana nafilfilu hatta uhibbahu, har sai na kaune shi. Wa man ahbabtuhu, kuma duk wanda na so shi, kuntu lahu sam'an wa basaran wa yadan wa mu'ayyidan. Allah ya ce zan zama mai jin shi, zan zama mai ganin shi, zan zama mai hannun shi, zan zama ni ne mai ƙarfafa shi. Inna min ibadi, Allah ya ce daga bayina akwai man la yuslihu imanuhu illa al-ghina, wanda imanin shi ba zai gyaru ba in ba na yi shi mai kuɗi ba. In ya zama talaka to za a yi matsiyaci, zai zama ɗan bala'i. Allah ya sani sai ya yi shi mai kuɗi. Walau afqartuhu, Allah ya ce da zan talautar da shi, na afsadahu zalika, da ya zama tantiri, sai ya zama ɗan ƙwaya ko ya zama ɓarawo ko ya zama kaza. Sai Allah ya yi shi mai kuɗi, yana kuɗi yana ɗan taimaka mashi, ana alhaji mutumin kirki ne kaza da kaza. Allah ya san haka yake gyara shi. Da talaka ne da an yi tantiri. Da ani fa ajabtu, ya kiraye ni na karɓa mai, wa sa'alani fa ataitu, ya tambaye ni na bashi, wa nasaha li fa nasahatu lahu, ya nemi nasihata, Allah ya ce na datar da shi. Yace wa inna min ibadi, daga cikin bayina kuma man la yuslihu imani, akwai wanda imanin shi baya gyaruwa illa faqr, sai dai talauci. Yana talaka za ka gan shi yana ƙoƙari. Eh, za ka gan shi ya je makaranta, in ana aiki ba girman kai, komai gashi nan. Dan talaka ne, dan talaka ne. Wallahi Allah ya ce wa in basattu lahu la afsadahu zalika, da na yi shi mai kuɗi da shi kenan. Na ba ku labarin wani dan majalisa a Zamfara ko ya raba mota da wanda sunan shi moto 100 da mota nawa ne, dan agaji ne, amma har yanzu yana sa teni, ya zama dan majalisa amma har yanzu yana sa teni. Akwai wanda zai dan samu dan kuɗin shi bai wuce cefa ne ba, amma zai aje muku teni. Eh, ko ya ce a shi yanzu baya shan alaramma, ai in ka je gidajen alaramma talaka ne. Na kuma na taɓa ba ku labarin da wanda wani daga cikin ɗaliban Malam Ahmad Suleiman yake ba labari, ya ce lokacin akwai wanda lokacin farkon da'awar Izala su ne manya-manya, yake ta roƙon Malam Abubakar a mai addu'a ya zama mai kuɗi. Aka mai addu'a ya zama mai kuɗi. Ai ce wata rana ya gaji suna wuce da lasifika, ya ce wai har yanzu ana na abu. Ana mi ana wa'azi. Har yanzu ana yi. Saboda shi yanzu ya ga kalla innal insana la yatgha. To wallahi kuma suna da yawa daga cikin wani Allah rayuwarmu da muke ɗan tsakiya muna ɗan abubuwan da muke yi, alhamdulillah, wallahi dan mun talakawa ne. Da a ce wani yana da kuɗi aljihun shi a cike yake war haka da baya nan. Da ci ana hidindimu da shi, yana bakin tasha ko yana bakin kasuwa, Ko yana Dubai, ko yana can wani waje yanzu yana harkokin shi, bai san ba ana wa'azi ba. Amma yau da an ce ma ranaku na karatu, ka san masallacin Ibnu kaza, masallacin kaza, majalisin kaza, masallacin kaza, da ɗan littafin ka da ɗan asuwaki ka, kana guje-guje ka tafi. Amma da a ce Allah ya yi kamar wadaci, Allah ya kiyaye, da ba haka ba, da ba wannan labarin ake badawa ba. Kaga Allah yana aji bawa ne da yadda zai gyara shi. Wa inna min ibadi, daga bayan Allah kuma Allah ya ce akwai wanda ma la yuslihu imanuhu ba, akwai wanda imanin shi baya gyaruwa sai illa sakam, sai in bai da lafiya. Kaji shi na Allah ka bani lafiya. In baya da lafiya to mutumin kirki ne. In baya da lafiya, walau ashabtuhu da ashahatuhu, da Allah ya bashi lafiya, da afsadahu zalika, da ya zama tantiri. Wa inna min ibadi, daga bayan Allah kuma akwai wanda man la yuslihu imanuhu illa siha. Akwai wanda ba imani shi baya yaruwa sai in yana lahiya. In baya da lahiya, ya je wajen boka, ya tare ina da kare da kare, ya je gidan kaza, ko ina shiga zai ba ruwan shi, yayi shirka yayi waye. Tunda bai lahiya shi kawai lisan sai in ji malam bature ko ya samu sauƙi. Ko ta ga kaka ne, ko ta ga kaka ne ya samu sauƙi. Kaga kowa akwai. Walau asqamtuhu, Allah ya ce da na san mai rashin lahiya, da afsadahu zalika, da hakan ya lalata shi. Allah ya ce inni udabbiru ibadi. To ni Allah ya ce, Allah kenan ya ce ni Allah ina jujjuya bayina bi ilimi, da sani na, ilimi na, na san bayina ne, bima fi qulubihim, da abin da yake cikin zukatansu. Inni alimun, Allah ya ce ni masani ne, khabirun, kuma wanda ya san abin da bayi suke ciki. Allah gwani ne, masani ne, ya san miye yake gyara bayi, miye yake lalata bayi. Yana daga cikin hadisan da muka ce suna da waɗanda suka rawaito su masu rauni. To amma in ka tattara hadisan gaba ɗaya, za ka samu hadisai ne waɗanda matsayinsu da yawansu ya kai martaba na hadisi hasan. Wa'annan hadisan. Akwai ruwaya ta Huzaifa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah ta'ala auha ilayya. Manzo Allah ya ce Allah ya mun wahayi, ya ce ya akhal mursalin, ya akhal munzirin, ya kai dan uwan manzanni, ya kai dan uwan masu gargaɗi, anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka cewa la yadkhulu baitan min buyuti wa li ahadin indahum mazlama. Kada su sake su shigo ɗaya daga cikin ɗakuna na sun zalunci wani. Ka je ka yi sata, ka zagi wani, ka wai ka zo kuma masallaci. Fa inni al'anhu ma dama qa'iman bayna yadayya. In ka zo kana neman yardar Allah bayan ka zalunci bayan Allah, Allah tsine ma albarka yake. Hatta ya rudda tilka zalama ala ahliha. Sai mutum ya maida abin da ya zalunta zuwa ga waɗanda ya zalunta. Fa akunu sam'an. Idan ya zama kai ba haƙƙin kowa a kanka, sai Allah ya zama maka jinka. Wa akunu basara, sai in zama maka ganinka. Wa yakunu min awliya'i wa asfiya'i, sai ya zama cikin waliyaina zababbuna. Wa yakunu jari, sai ya zama kuma wani makwabci wanda zan sanya shi maƙwabtaka, minan nabiyyin was siddiqin was shuhada fil janna, tare da annabawa da siddiqai da shuhada a cikin aljanna. Wannan hadisin isnadin shi jayyid inji Ibn Rajab, amma wa huwa garibun jiddan. To kaga wannan hadisin ma yana nuna mana muke ya cutar da mutane. Za mu zo mu bi wannan ma'anonin hadisan ɗaya bayan ɗaya, amma ku kalli wannan hadisin, hadisin Huzaifa da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisin. Allah ya ma Annabi wahayi, ya ce ya kai dan uwan manzanni, ya kai dan uwan masu gargaɗi, ka gargaɗi mutanen ka, ja kunnen mutanenka. Aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen mu cewa wai ba mu jawo kanmu mu zunka zuwa masallaci ba, kada ma mutum ya shage ya zo wai masallaci alhali ya zalunci wani. Wani masallaci yake zuwa ya zalunci mutum. Ka yi zaluncin a wajen ma, Allah ce kada ka zo masallaci ka zalunci wani. Saboda idan ka yi zalunci ka zo ka tsaya kana wani zazzare idanuwa, Allah tsitsi ne ma albarka yake. Tsinanne, ka zalunci mutum ka zo ka tsaya gabana, haka Allah zai riƙa cewa. Hatta ya rudda zalama, har sai ka mayar da abin da ka zalunta nan ala ahli, har zuwa ga wanda ka zalunta.
Idan ka mayar yanzu kai ba wanda ka zalunta, ka zama waliyi. To annan ne ake zama waliyi. Sai Allah ya zama jinka, ganinka, sai ka zama waliyin Allah, zababben Allah. Kenan kun ga daga wannan ma, kafin ma mu shiga hadisi, za mu iya fahimta ba a zama waliyi sai an zama ba a taɓa haƙƙin mutane. Ina waliyi wanda zai mata mutane ma bai bari ba, balle dukiyarsu? Waliyin da matan mutane ma bai bari ba, ina walittaka? A ba walittaka. Yanzu fa waliyan zamani fa sai mutum ya zama mayaudari sai zama waliyi. To ka ji fa, baka zama waliyi ba sai ya zama kai baka zalunci kowa ba. Allah ya kare mu daga zalunci. Ibn Rajab ya ce wal narji, mu dawo ila sharhi hadisi Abi Huraira alladhi kharrajahu al-Bukhari. Yanzu ku zo mu taho zuwa ga hadisin nan namu wanda Imam al-Bukhari ya huta. Wa qad qila, har ma malumai wannan hadisin daga matsayin da aka bashi aka ce hadisi ne min ashrafi hadithin fi dhikri al-awliya, daga hadisai da suka magana akan waliyai, wannan hadisin shine number 1. Hadisan da suka yi bayani akan waliyai da abubuwan da yake na haƙoƙin waliyai da daraja da waliyai suke samu da hanya da ake bi a zama waliyi, wannan hadisin shine number 1. Min ashrafi, innahu ashrafu hadithin fi dhikri al-awliya, shine hadisi mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi girma a cikin hadisan da suka yi bayani akan waliyi. Kina kaga hadisai ne wanda ya kamata musamman a irin wannan zamani namu kowa ya zama cewa ya san shi, ya fahimce shi. Mi Allah ya ce a hadisin? Ya ce man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Ma'ana adantuhu, a'lamtuhu. Allah ya ce duk wanda ada yayi kiyayya, ya ƙi muni waliyina, ma'ana yake ƙin waliyina, duk wanda yake ƙin masoyin Allah, Allah ya ce to faqad adantuhu, ina shelanta mai, a'lamtu, ina shelanta mai mi bil harbi, bi anni muharibun lahu, zan yake shi. Allah ce ka shirya ma, in za ka shirya ka shirya. Wani shiri za ka yi? Wani shiri za ka yi? Ai shiri ma wannan ne gare shi. Yanzu misali, Allah ya kiyaye, a ce Rasha za ta yaƙi Nijar. Shiri za mu yi? Shirin kowa ya ƙetar iyaka kawai. Ya cewa kawai malam. Shiriwa. Eh, waje gare shi ko? Walillahi masalul a'la. Rashin ba su wuce ba su tado ya yaki jirgin yaki nasu, Allah ya ruguza ya maida musu. Amma mu da kanmu mun sani aka ta alama kare tana daga mai kiba ko? Eh mana, kai da kanka ka san waɗanda idan ka taɓa shi ka san ƙarya kake. Ya yi kama da halinmu. Akwai waɗanda kai da kanka ka san idan ka zo ko mashi ƙarya kake. Eh, ba da gaske kake ba, kawai shirme ne zaka ba kanka wahala, ka ba na ƙasa da kai wahala, da ƴan gidanka wahala. Allah ya ba mu sauƙi. Faqad Allah ya ce to ina shaidanta mai anni muharibul lahu, zan yaƙe shi. Saboda me? Kana muhariban li, saboda shi ma ya yaƙe ni. Ya kai ka yaƙi Allah? Bi mu'adati awliya'i, saboda kana kin waliyai wanda nake so. Wanda nake so kai kana kin shi. Kenan kai ka zama maƙiyina. Eh, ka zama enemy na ko? Tunda ka zama maƙiyin masoyina. Dan haka a hadisin Ummul Mu'minin Aisha na makaranta, faqad istahalla maharabati. To ya tsokano yaƙi da ni. Hadisin Umama, faqad barazani bil muharaba. Ya huto, yayi huto na huto da ni da yaƙi. Haka akwai hadisi wanda yana da ɗan rauni, hadisin Mu'azu dan Jabal, ko yana da rauni ba. Ibn Majah ya rawaito shi bi sanadin da'if, da sanadi mai rauni na Mu'az ibn Jabal. Allah ya kara masa lafiya. Sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Naji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna yasira riya shirku. Riya wanda take ko kaɗan ce shirka ce. Riya shirka ce. Wa inna man adali lillahi waliyan, duk wanda yaki waliyin Allah, faqad baraza Allah bil muharaba. To ya fito da ya yi huto na huto da Allah wajen yaki. Wa inna Allah ta'ala, shi kuma Allah maɗaukaki, Yuhibbul abrar, Allah yana son masu da'a, al-atqiya, masu jin tsoron Allah, al-akhfiya, masu koyi ayyukansu, waɗanda su da kansu idza ghabu lam yuftaqadu, in ba su nan ba a san ba su nan ba. Irin wannan su ne walda Allah yana son irin wannan mutane. Mutum da ba ruwan shi, ya yi tsakanin shi da Allah yake gyarawa. In yana ma cikin jama'a ya yi bulaguro, ba a san ma bayanan. Wa idza hadaru, idan suna wajen ba za ka jana malam bismillah bismillah Alhaji shigo waye wani ana wani girma masu su suka zama lungu ba mai kallon ma wajen su. Eh, amma kuma a wajen Allah manyan mutane ba sa neman ɗaukaka a duniya da ayyukansu. Dama Allah ya ce mana tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Lahira daman ta waɗanda ba su son neman ba ɗaukaka suke nemo a duniya ba, ba kuma su duniyar nan su faɗi ƙasan masu haka take a wajensu, ba su damu ba da wani ɗaukaka kuma ba su ɓanna a doron ƙasa. Waɗannan su ne Allah ya mata na jin lahira. Idan kaga wannan gaba tana nuna muna waliyan Allah, waliyan Allah wanda za mu zo mu yi bayani su waye waliyan. Kuma wannan yake nuna muna ba kamar yadda wa'ansu suke cewa ba babu waliyai a ƙarya ne. Akwai waliyai, akwai waliyai gangariya na Allah subhanahu wataala. Bal duk mumini mai imani waliyin Allah ne. Duk mumini mai imani waliyin Allah ne. Sai dai walitaka hawa hawa ce, kamar yadda hadisi ya mana bayani. Dan hadisi ne ya tattara mana komai. In dai mutum ya tsaya ya fahimci wannan hadisi, wani bai taɓa kawo mai ƙaryar walitaka ba. Eh, in mutum ya zo yana ma kar kake gane shi. In waliyi ne ko ɗan shigantaka ne, kar za ka gan shi. Don haka to shi waliyin to wajibi ne ka so shi, wajibi ne ka so waliyin Allah. Haramun ne, haramun, haramun ne ka rinka ƙiyayya da waliyin Allah. Haka aka hana mu ƙin mumini. Kun ga hadisin mu bai jima ba muka wuce. Haramun ne ka rinka ƙin mumini, wallahi kana kai kanka ne hallaka. Wai ka ji mutum yana wai har hankalinmu ne bai haɗu ba. Hankalin banza. In imani ya haɗu kawai kun haɗu. Ka bar duk wani abu, wani hankali, wani shirme, wani abubuwa masalih naka, ka yadda su baya. Inda imani ka so ɗan uwanka mumini kawai, haka Allah ya wajabta. Kamar yadda kuma wajibi ne, wajibi ne mu ki duk wani wanda baya son Allah. Wajibi ne, wajibi ne ka ki duk wani wanda baya son Allah. Wajibi ne. Haramun ne ka rinka son makiyin Allah subhanahu wataala. Ga Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta mana Salatul Usul. A gaba ta biyu na littafi sai ya ce i'lam rahimakallahu annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu salas hadhihi al-masail. Sai ta al'ula anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamadan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala al-janna wa man asahu dakhala an-nar. Ya kawo dalili. Asaniya sai yake cewa eh sunan shi anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ya kawo dalili. الثالثة سيت أن من أطاع الرسول وحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. Duk wanda ya so Allah ya so manzon Allah, to bai halatta ba a gare shi ya rinka wai ƙaunar wanda baya son Allah baya son manzon Allah, ko da mafi kusanci ne a gare shi. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin suratul Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Qala ta'ala, Allah yana cewa ga aya na mala ya ba mu, la ya ayyuhal ladina la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ce ya ku mu'minai, ga doka, doka ta Allah, doka ta Allah. Allah ce kada ku riki maƙiyina wanda shine maƙiyin ku, kar ku riƙe shi masoyi. Kar ku riki masoyi maƙiyina wanda maƙiyin ku ne. Allah ce kada ku riƙe shi masoyi. Maƙiyin Allah maƙiyin ku ne, maƙiyin mu'minai maƙiyin ku ne. Dan haka zaka ga Isra'ila maƙiyar mu ce, ba sa son Allah, ba sa son mu'minai musulmai ƴan uwanmu. Dan haka su ma maƙiyan mu ne. Allah ya hana mu so su. Bai kamata ba ma kaga irin su Professor wane Sunan shi na Kano, Sani Umar Rijiyar Lemo. Na ji wani bayani dai, in ana yaƙi da musulmi da kafiri, musulmi din kowace irin bid'a yake, kowace irin bid'a yake, ba a maganar wai yana bid'a kaza, a'a, kawai magana ne ake tsakanin musulmi da kafiri. Yanzu ana abubuwa ne tsakanin baki da baki lut, da baki da baki baki da baki lut, ga da baki baki, sai ka ɗauki baki bakin ka laɓe a ciki, ya an yi da sai ka yi watsi da shi shi amma zancen wai ga arne baki lut, to babu zancen wani wai a rinka wannan musulmi. A yanzu kowa zai aje iyya da take tsakanin, saboda Allah ya ce la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Wa qala, haka Allah kuma ya ce inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Salatu wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Sani dai Allah ya ce waliyanku, masoyanku su ne wanda za ku so Allah da manzonsa da mu'mini. Kawai kai zuciyarka ba ta kowa bace ba, zaka so Allah, zaka so manzon Allah, zaka so mu'minai. Su waye? Alladhina yuqimuna as-sala, masu yin sallah, masu ba da zakka, masu yin ruku'i, masu zuwa jam'i, musulmi mai hutuwa jam'i, masu zuwa sallah. Wannan su ne abun kaunarka. Allah ce man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda kuma ya jibinci Allah, ya jibinci manzonsa, ya jibinci waɗanda suka yi imani da Allah, to fa inna hizballah, ya zama cikin rundunar Allah. To ya sani wa'annan rundunar humul ghalibuna, su ne masu galaba. Kidan kaga Allah wasafa ahba'ahu, Allah ya wasafa masu ƙaunarsa wanda yake so, alladhina yuhibbuhum wa yuhibbuna, waɗanda Allah yana son su kuma Allah su ma suna son Allah. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Sai Allah ya ce me? Adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Masu kaskantar da kai ne, masu sassauta al'amari ne ga mu'minai, masu nuna buwaya da izza ne ga kafiri. Ma'ana ba su ba ruwansu da kafiri, amma in mumini ne to suna tausaya mai, suna tausasa mu'amala da shi. Imam Ahmad, Allah ya rahamce shi, ya fitar a cikin littafin da Az-Zuhd da isnadin shi daga Wahab ibn Munabbih yake cewa inna Allah ta'ala qala li Musa alaihi salam hina kallamahu. Allah yake ce ma Annabi Musa lokacin da Allah ya yi magana da Annabi Musa, darasin ma da ya wuce mu yi bayani, Allah yana magana da Annabi Musa. Yace i'lam, sai Allah ya ce ma Annabi Musa ka sani anna man ahana li waliyan, duk wanda ya wulaƙanta min masoyina, au akhafahu, ko ya tsoratar da masoyina, faqad barazani bil muharaba wa adani. Allah ya ce ya huto na huto da ni da yaki, kuma yaki ya da ni. Wa arrada nafsahu wa da'ani ilaiha, ya ba da kanshi kuma ya kiraye ni in zo. Shi kuma Allah ya ce wa inna asra'a shay'in ila nusrati awliya'i. Allah ya ce abin da yake saukin zuwa wajen shine in je in taimaki waliyina. In je in taimaki waliyina. Abin da yake mun sauƙi in je da shi waje da gaugawa shine in taimaki waliyina. Duk wanda ya ɗora mumbari ko ya aza majalisa na cin mutuncin wani daga cikin bayan Allah na ƙwarai, wallahi yana kan sa kanshi hatsari, saboda abu ne mafi sauƙi a wajen Allah wanda Allah yake gaugawan yi shine taimakon wali. Afa yazunnu alladhi yuharibuni an yaquma li. Allah ya ce yanzu mai yaƙana yana tamani zai iya tsaya gabana? Aw yazunnu alladhi yu'adini annahu yu'jizuni. Ko mai kiyaya da ni yana ganin zai iya kasawa idan na zo. Am yazunnu alladhi yubarizuni an yasbiquni. Allah ya ce ko kuma wanda yake huto na huto da ni yana ganin cewa zai iya cin galaba a kan ni ko kuma ya tsere mini. Wa kaifa? Ya zai iya ba? Alhali Allah shine mai duniya da lahira. Kuma waliyan Allah fala akillu nusratahum ila ghairi. Allah ya ce ban barin taimakon su ga hannu wani, in ce wani mala'ika ya ji, a Allah da kanshi yake. Waliyan Allah, Allah da kanshi yake. Da jimawa na taɓa ku kissan wani bawan Allah cikin.
Jama'arsa shi da wani suka bata. Kawai ya zauna yake ta zagi, yake ta zagi, ya zage shi, ya ce mai kaza. Cikin jama'a mutane ga sun turum, abokai da waye, kawai sai ƙasa ta buɗe, ya iska. Ya zabura kawai ya iska, kawai sun ne kashi, bai ƙara magana ba. Wani ya ce mai, to wannan kaɗan ka gani. Wallahi in ka ci gaba za ka mutu ma. Shiru kawai sai da majalisa ta tashi. Saboda Allah baya barin kada kai tsammanin idan ka yi wannan abu Allah zai ƙyale ka. Haka mu kiyaye. To, ɗan uwa, wannan duka shimfiɗa ne ga abin da Allah ya yi tanadi, amma fa muna da buƙatar mu san ishirwan, mu san waye waliyin Allah. Dan abin innal baqara tashabaha alaina. Abin ya zo ya shiga cikin juna. Abin ya zo ya shiga cikin juna. To amma kafin nan ma har ila yau Ibn Rajab yake ta wa'alam anna jami'al ma'asi. Mana ya ce ka sani dukkanin sabo da bawa yake aikatawa muharabatu lillahi ta'ala. Yaƙar Allah ne. Duk sabo da kake yaƙar Allah ne. Duk wani sabo da bawa yake to yana yaƙar Allah ne, kamar yana yaƙi ne da Allah. Allah gashi na abin da ka hana na yi, abin da za ka muni ka muni. Haka ne ko? Duk sabo da bawa yake haka ne yake. Wani bawan Allah da yake cewa Al-Hasan ibn Adam yake cewa hallaka bi muharabatillahi min taqa, kana ganin kana iya yaƙan Allah? Kana iya yaƙan Allah? In ka ce a'a, sai ya to fa inna man asalla faqad haraba. Duk wanda ya sabi Allah to ya yaki Allah. Duk wanda ya sabi Allah to ya yaki Allah. To kuma yaƙan Allah da aikata laifin girma girma ne. Duk lokacin da aka ce zunubinka ya girmama, ya yi bana lalacewa, abinda ka aikata laifin ya yi girma, to kuma yaƙin naka, tantirancin naka yana girmama a wajen Allah. Saboda haka nan Allah ya kirayi aklatur riba wa qutta'u tariq, masu cin riba, masu cin riba da masu kwanta kwanta. Allah ya ce muharibin Allah ta'ala wa rasulahu, suna yakan Allah da manzon Allah ne. Haka ne ko? Haka ne ko? Allah yana gaya mana cewa masu cin riba da masu kwanta kwanta, masu tada zamne tsaye, 'yan ta'adda, Allah ya ce wannan misunan shi muharibun ne, masu yakan Allah ne, masu yakan Allah ne, masu kwanta kwanta da masu cin riba. Saboda mi? Li'izami zulmihim li ibadi, saboda zalunci su ya girmama. Mai cin riba da mai kwanta kwanta. Ɗazun nan ake ba mu labari a bakin masallaci can, wai wani wai yayi riɗin shi, aka ce wai wa'ansu ɓarayi suka shiga tun da daddare, tun da sun yi ba motsin kowa, suka shiga suka ɗaure shi, suka zazzage gonar gaba ɗaya, suka gyara riɗinsu, suka kulle buhun, suka ɗauko yayin riɗin, suka yi baga a kan shi, suka kunna mata wuta. Su ne muharibun ɗin, su ne ‘yan ta'adda irin wa'annan da irin waɗanda za su wuce da sunan jihadi su ta kashe bayan Allah. Muharibun ne. Innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Sabida muharaba suke, suna yakar Allah subhanahu wataala. Kaji irin wannan ta'addanci. Kai ba ma sai sun iske ka a gona ba, ko sun yi misunan shi, ko sun kashe ka. Ya ishi zalunci mutum ya yi wata 6, da mana bana da kusan wata 6 aka yi ko? Ana wahala, abin zai yi ba zai yi ba, mutum yana ta wahala, bai bari ba, bai da kura. Wani ya yi shibka su shidda, wani ya yi shibka su bakwai, yana ta wahala, ya yi noma, ya kaza, wani su ta girgiza ada ku kenan a ciki. Allah mai da asara. Mutum ya zo ya yi abin shi, ya yi feshi, ya yi, ya tsaya, ya kori kaza. Bayan ya yi abin kawai, wani ko wata abin mafi muni a ce mace ta ji ta zazzage ma ba. Mace, wata mace ce da daddare, ba kunya ba jin tsoron Allah, sai ta zazzage ma, ta sayo abun ta ko a ɗan kwano ta sai da ita. Duk dajin wani yana dajin yana rayuwa, baya iya zuwa ya shuka shi. Wannan yakar Allah ne.
Yaƙar Allah ne. Duk wanda yake wannan yana yaƙar Allah subhanahu wata'ala ne, saboda zalunci ne kuma sa'yihim bil fasadi fi biladi. Wannan yaɗa banna ne, yaɗa banna ne a doron ƙasa. Da irin wannan abubuwan ɗaukan kayan wani da wani abu, mutum bai da fargaba. Kayanka yana waje, kowa garken shi da a daji ya zo ya kwanta shi. Ka je ka aje garken ka, ka zo ka kwanta ka sha labari, musamman ran Juma'a da maraice. Da maraice ka bar dabbobinka a waje, nan wani zai zo ya kwana, mai su zai zo ya kora ya tafi da su. Allah ya ruha mana asiri. Sannan kuma haka adawa ce da waliyan Allah, mutanen kirki, mutanen kirki kana adawa da su. To kuma duk wanda yake hakan, Allah sai ya taimaki waliyan Allah, shi kuma Allah sai ya kaskantar da shi. Saboda mi? Faman adahum, wanda ya kiyayya da su, faqad ada Allah ta'ala, ya yi kiyayya da Allah, wa harabahu, ya yaki Allah. A wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Allah fi ashabi. Haka manzo Allah ya ce Allah Allah. To ba ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah cikin al'amarin sahabbaina, ku kiyaye Allah cikin al'amarin sahabbaina. La tattakhiduhum gharada. Manzo Allah ya ce kada ku ɗauki sahabbaina haka kai kayan banza, kowa in kowa da kwandon shara, kowa idan ya rakito maganar sa ya je ya zubda ma sahabbai. Faman azahum, duk wanda ya cutar da sahabbaina, faqad azani. Manzo Allah ya ce ya cutar da ni. Duk wanda ya cutar da sahabbaina ya cutar da ni. Wa man azani, duk wanda ya cutar da ni kuma, faqad aza Allah, ya cutar da Allah. Wa man aza Allah, kuma duk wanda ya cutar da Allah, yushiku an ya'khudhahu, wallahi Allah zai kama shi. Wanda ya ishe mu darasi a Zakzaky da kuka gan shi a cikin bayro. Yanzu ya zama ya shiriri ce, ya shirme yake. Wai shekaran jiya na ga wa'azi da yake na Buhari gyaran France, wannan English. Shekara ta kare mai. Mutum ya mai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kundin sharan shi, ya zage su. Mutumin da alhamdu baya iya karantawa mai kyau, amma in ya doka sai ya burma ma sahabban manzon Allah, matan manzon Allah zage. Mutum ya zo ya ɗauko magana ta wanda mai so shi ƙazafi ya jefa zuwa ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko sahabban manzon Allah, ya Allah zai ƙyale shi? In ana fa bayanin waliyai ba, in baka sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daman waliyan na ɓangaren guda ne. Dama abin da malamai suka ce waliyan kala biyu ne, kala biyu ne. Eh, duk wanda kaji ya ce waliyi ne, to ɗayan biyu ne. Eh, waliyi ne, za mu ce eh kai waliyi ne, amma waliyin wa? Akwai ma'auni da ake auna waliyan Allah. To in ka auna shi da waliyan Allah nan, kaga ma'aunin nan bai auna su ba, to kawai bar shi a can wajen shi, wancan bai da wani ma'auni. Sai faje ka aka ce safiyar ko in dai baya nan, to yana can kawai. Eh, kawai tura shi can wajen kawai ga ƙyale shi. Waliyan shedani kenan. To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi a cikin waliyan Allah su ne farko farko, su ne farko farko. Kaji manzon Allah abu ne ta Allah Allah fi ashabi. Wallahi ku kiyaye Allah a cikin sahabbai na, ku ji tsoron Allah. Kada ku ɗauke su kwandon shara, kada ku ɗauke su haka banza, kowa ya rinka abin da ya ga dama yana gaya masa sahabbai na. Duk wanda ya cutar da sahabbai na, manzon Allah ce ni ya cutar. Duk wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Duk kuma wanda ya cutar da Allah, Allah sai ya kama shi. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana, Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya ki waliyina, Allah ya shelanta ya ki da shi. Sai Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. A wata ruwaya wa ma taqarraba ilayya abdi bi misli ada'i ma aftaratuhu alayhi. Wa la yazalu abdi, a wata ruwaya wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana bai taɓa neman kusanci da ni da wani abu ba da na hiso kamar abin da na wajabta ba. Bawana bai zai rinka neman kusanci da ni da na filfilu ba har sai na so shi. Kun ga wannan gabar tana nuna, tana ta fara fayyace muna waliyan Allah. Tunda Allah ya nuna muna ƙiyayya ƙin waliyan Allah yaƙan Allah ne. To sai Allah yake wasafa mana suwaye waliyan Allah wanda haramun ne a ƙi su. Suwaye waliyan Allah da ya wajaba a so su, suwaye su. Sai Sai Allah ya gaya mana abin da yake sa bawa ya samu kusanci da Allah, kuma wanda shine kusancin nan aslul muwalat. Kusanci da Allah shine asalin abin da yake sa mutum ya zama waliyi. Wanda yake nesa da Allah ba zai zama waliyi ba. Kuma asalin Allah ya ƙi bawan shine albu'du. Idan bawa ya nisanci Allah, to Allah yana ƙin shi. Don haka Allah ko laifi ka mai, me yake so? Ka gudu ka zo ka kusanto shi. In kawa Allah laifi ka gudu, to ka shiga uku. Eh, ka shiga uku. Ka yi wa Allah kuma ka gudu, to ka shiga uku. Kenan kusanci shine asalin almuwalat. Nisanci shine asalin almu'adat. Kenan waliyan Allah su ne waɗanda suke neman kusanci da Allah da abin da Allah ya ce a nemi kusanci da shi. Maƙiyan Allah su ne waɗanda ayyukansu ya nisantar da su daga Allah subhanahu wa ta'ala, har Allah ya kore su daga rahama. Ya kankan. Kenan a nan waliyan Allah ma sun kasu kashi. Waliyan Allah sun kasu kashi. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin kashe-kashe na waliyan Allah, kashi na farkon, man taqarraba ilayhi bi ada'i fara'id, waliyin da baya wasa da farillan da Allah ya wajabta mai. Waliyin da sallolin farilla ba sa barin shi, azumi baya barin shi, hajji, zakka, duk abin da Allah ya wajabta mai gwargwado yana yin gwargwadon iyawarsa. Alfara'id kinnan shine fi'lul wajibat wa tarkul muharramat. Ya ga ta alfara'id shine aikata wajibai da barin haram. To waliyin Allah na farko shine mai ƙoƙarin aikata wajibai da barin haramun. Don duka wani yana cikin fara'idullah, farillai da Allah ya wajabtawa wanda ya wajabta ba bayi. Wannan waliyi na farko. Athani, kismu Thani, sune waliyan Allah man taqarraba ilayhi ba'da al-fara'id bin nawafil, waɗanda bayan sun yi farillan kuma suka hada da nafi. Kada kanka an gama walihi ka san ɗaya biyu ba kamar ɗaya ba ne. Eh, a cima da mai mata ɗaya da mai mata biyu da mai mata uku, to shi ke misali kenan. Kaga shi wancan ya sarke farillai, sannan kuma yana yin nafil. Ya sake farillai, sannan kuma ga nafilfilu. Kenan wannan kashi da aka muna na waliyan Allah kala biyu ne. Akwai ma wanda su farillai ne suka ba ƙarfi, ba sa wasa da farillai, ba su aikata haramun, suna sauke farillai. Na biyu su ne waɗanda ba sa aikata haramun, suna sake farillai, kuma nafilfilu ma ba a bar su a baya ba. Sai Ibn Rajab ya ce fa zahara bidhalika, da hakan sai ya bayyana mana cewa ila anna da'wa tariq, duk wanda yayi kiranye ya raya wata hanya yusilu yuwassilu ila taqarrubi, hanyar ya ce tana sa mutum ya nemi kusanci ga Allah ta'ala, wa muwalatihi, ko ya zama waliyin Allah, wa mahabbatihi, ko Allah ya so shi, siwa ta'atihi allati shara'aha, in dai ba da'ar Allah bace ba da Allah ya shar'anta ala lisani rasulihi, a bisa harshen manzo Allah sallallahu alaihi, mimman idda'a wilayat Allah, cikin waɗanda suke raye cewa su waliyan Allah ne, wa mahabbatihi, cewa Allah yana son su ko suna son Allah, bi gairi hadhihi tariq, kuma amma ba ta ga wannan hanya ba ne suke, ta bayyana annahu kadhibun fi da'awa, wannan zai bayyana mace ƙarya yake. Waliyin Allah yana shan wuyi, ƙarya yake. Waliyin Allah baya sallah, kamar wali da gare mu dabgeke a waliyin shaitan da gare mu dabgeke a Nijar, wani wanda ake cewa Mahadi Mu'ad. Eh, Mahadi Mu'ad dan sananne ne, wani dan dogon dutse ne, tsohon dan su guda ne. Eh, da ya bunƙasa ya bunƙasa, sai ya ce shine Mahadi, shine Mahadi na ƙarshen zamani. Alamar shine Mahadi, ya ce yanzu zamanin manzon Allah ya wuce. Dan shi dan ɗariƙa ne, ya ce ɗariƙa in ya ta wuce, lokacin Tijjani ya wuce, yanzu lokacin shi ake. Alama ta aya da Allah ya bai shine internet.
Ya bayyana da internet ya bayyana. Kowane annabi da mu'jizar shi ya ce da internet ne ya bayyana. A nan wa Nijar yake ba. A Nijar yake. Abin da yake so in yi son muna zuwa gare shi, ni ganau ne ba jiyau ba. A nan Nijar yake. Ni ganau ne ba jiyau ba. Abin da yake so in zo mana shi, in ana sallah za ka iske shi cikin sahu a zamne. Shi baya sallah. In sun yi da sallah ya musu addu'a. Shi farillan ma baya yi. Eh, a Makka yake sallah shi. A Makka yake sallah. Ba lokacin da suke sallah ne. Amma yana zanne in sun yi da sallah ya musu. Wannan kuma yanzu ma yana nan. Yana nan da ran shi, da masallacin shi. Yana shan wannan gishi.
Shi ne gari daga Bolbol ake sake hanya ko ba shi?
Garin shi na harkar Dogon Dutse nan? Eh, amma yanzu ai a Niamey yake zaune.
A ya kuma.
A nan yake dama yawancin sassanin shi na da. To abin da nake so in nuna muna, kaga ya rai shi wali kuma yana da masoya.
A daga Difa ma suna zuwa da shekara.
Fiye da yadda kai tsammani.
Ƙauyukan Kablewa duka.
Fiye da yadda kake tsammani. In ka ji ana gausu zaman da shi suke.
Faila.
Masallacin shi idan ka je kamar ka je me za a ce? Ina ne ake yawan makala hotuna?
Kamar lokacin siyasa ne.
Lokacin siyasa, kamar ka je wannan siyaji na wani parti. Masallaci duk hotuna ne. Da hotuna ne, an yi hotunan kala-kala na abubuwa. To kaga mutumin da farillai ma baya yi. To ina zama to bari ma shi ne wanda aka ya shahara da idan mutum ya aure ya kai mata an samu albarka.
Bai sani ba. Bai sani ba. Waɗanda za a samu shi bayan.
Kaga aikata haramun wannan shi a wajen shi kaga sauƙi gare shi. To kaga wannan waliyin ƙarya yake. Kadhibun fi da'awa. Ƙarya yake. Saboda ga mushrikai nan, kama kana al-mushrikuna yataqarrabuna ila Allah ta'ala bi ibadati man ya'budunahu min duni. Ga mushrikai nan su ma suna raye cewa wasu neman kusanci suke da Allah ta hanyar bautawa wani Allah. Gani da Allah bacewa basira. Wai mutum ya kama wani Allah yake kama sunan shi, bautar shi wani Allah yake ma, kuma sai ka ce ina yake, wai wajen Allah ɗaya. Me yasa ya ce ah wannan tsarki gare shi, da haka da na biyo hannun shi na kama rigarsa, shi kuma sai ya ja ne kai ni wajen Allah. Wannan kwana ha'ina. Shi Allah ya ce kai wannan kwana. Haka mushrikai suke kasance suna yi. Shi ne ya an tambaye su ce ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Wai suna nan suna yi suna bautawa wa an Allah. Idan aka tambaye su dan menene, idan kana ne buƙatar ka baka roƙon Allah, ya ce a'a da nake roƙon wani shi ai waliyin Allah ne, shi ba ya da dauɗa, ni kuma ina da dauɗa, na kamun kafa da shi ne dan ya kai ni wajen Allah. Wannan bacewa basira ne Allah ya ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Yace ba bauta musu muke ba. Haka fa ba bauta musu muke ba, a mu kawai muna kama su ne dan su kai mu wajen Allah, mu ba su muke bautawa ba. Da muka kama sunan su, Allah ya ce idan bala'i kace ya kama sunan, ke ka kama sunan wani a bala'i, sai aka ce dan me kai haka wannan bauta ne? Ka ce a ni ba bauta mai ne ba, na yi haka ne dan shi ya kai ni wajen Allah. Wannan bacewa ne.
Na shi wa ɗan Nasiru.
Yau dan Nasiru wanda na wancan wanda ya rasu. Haka Allah ya hakaito mana Yahudawa. Ai su ma suna ta waliyan Allah ne. Nahnu awliya'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa wa'annan da ƴan uwan Isra'ila masu kashe musulmai, su ma ta suka su ne waliyai. Su ne waɗanda Allah yake so, ba wani wanda Allah yake so irin su. Tare da fa a rana ɗaya su kashe annabi 70. Annabin Allah duk abin da ya zo musu da shi su ƙaryata shi, su kashe shi, su aikata duk abin da za su aikata, amma suka ce nahnu abna'ullahi wa waliyan Allah, Allah yana son mu ai. Haka suke cewa. Ashe wannan yake nuna ma ba duk abin da mutum yake cewa ba ne ba haka yake faruwa. Ashe abun ba magana fatar baki ba ce ba. Magana ce ta ka bi hanyar da Allah ya shata ko baka bi hanyar ba, shine magana.
Yahudawa dai kai da kanka ko kai ne ɗan mahaukaciya ka san Yahudawa sun bar hanya. To amma ga abin da suke cewa dangance da al'amarin walittaka, suka ce su waliyan Allah ne. Amma ƙarya suke, ƙarya suke. Don haka hadisin nan yana nuna mana waliyan Allah daraja biyu. Akwai waliyai daraja ta sama da waliyai daraja masu mai bi musu. Waliyai waɗanda suke bi ma waɗanda suke daraja ta sama su ne al-muqarrabuna, masu kusanci ko neman kusanci bi ada'il fara'id, daga hanyar sauke farillai. Wannan kuma shine daraja ta al-muqtasidin, ashabul yamin ma ashabul yamin ko su ne al-muqtasidin, waɗanda su dai wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihim. Su dai ga sunan tsaka tsakiya, farillai ba wasa, haramun kuma ba su aikata. To wannan waliyan Allah ne, saboda sabke farillai afdalul a'mal. Sabke farillan Allah, farillai da Allah ya wajabta ma shine mafificin ayyuka. Mutum ya zama bawa, ƙoƙarin shi shine shi dai yaunin nan da Allah ya dora mai ya sabke, kada ya je wa Allah da bashi. Kamar yadda Umar Ibn al-Khattab, Allah ƙara masa yarda, yake cewa afdalul a'mali ada'u maftarada Allah. Mafificin aiki shine sabke abin da Allah ya wajabta. Walwara da tsantsanin amma harrama Allah, abin da Allah ya haramta. Wa sidqun niyya fi ma inda Allah ta'ala, kuma yanzu mutum ya kyautata niyya kan abin da yake wajen Allah. Wannan shine afdalul a'mal. Ya zama ka sauke farali, kana ka kabba kabba akan abubuwan da Allah ya haramta, sannan kuma kana da yarda akan sakamakon da yake hannun Allah. Takwaran shi Umar ibn Abdul Aziz shi ma a khutbarsa ya ce afdalul ibadat ada'ul fara'id wa ijtinabul maharib. Yace mafificiyar ibadu ita ce sabke farillai da nisantar haram. Shine mafificiyar ibadu. Baka da wata burgewa da za ka yi kamar ka sauke farali da Allah ya ma. Shi yasa abin zargi ga musamman da yawa daga cikin samari a Ramadan, mutum ya zo azumi a yi tahajjudi, ya je yana barci a yasu ba. Wannan shi ne jangon. In ka yi wannan shi ne jangon. Ga farali ya zo ya yi nafila amma bai farali ba. Me kai kenan? Gwaninta ba ta yi ba. Ba kai gwaninta ba. Misali, wallahi masalul a'la. Ƙwallo, ana ƙwallo, ai duk abin da ake aje a sa a ci a ci a ci a sa a ci a sa a raga.
Raga, a sa Na'am.
Sai ka zo ka ba kowa ruwa, da ka je za ka sa ta raga kawai ka tilla ta waje. Me kai? Ka yi awoyi ke. Aikin ka zama duk wani aikin nan da kai na baya ya zama wahi. Ba ka aikin kwami ba. Kai ga wajibi kana wasa da wajibi, amma na bibiyu kana kiyaye. Ba ka yi gwaninta ba. Mafificin shine ka kiyaye wajiban, abin da Allah ya wajabta. Shi dan haka nan Allah inna maftarada ala ibadi hadhihi fara'id. Abinda Allah ya wajabta ma, bai wajabta ma kai ba sai wannan wajibi. Na filfilin nan Allah da ya ga dama sai wajabta ma. Amma ba wajabta ma sai wajabta ma wajiban, ka nemi kusanci da neman yarda Allah da rahamar Allah da wannan abu. Kuma daga cikin su ma mafificin su, musamman ibada ta jiki, gangan jiki da za ka yi, shine ba kamar sallah. Daga ayyuka na gangan jiki da ba gabbai da bawa yake aikatawa ne neman kusanci, babu kamar sallah. Allah ya kalla la tuti wasjud waqtarib. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Waje ne wanda bawa yake kusanci da Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ya ce idza kana ahadukum yusalli fa innahu yunaji rabbahu. Idan ɗayan ku zo yana sallah, yana ganawa da Ubangiji shi. Zai zama wa rabbuhu bainahu wa bainal qalbi. Allah wa bainal qibla. Allah zai zama mai tsakanin shi da alqibla. Wa qala manzo Allah wani hadisi yake cewa Allah zai kafa fuskar sa ga mai yin sallah. Idan ka zo kana sallah, Allah zai kafa fuskar shi a gabanka matakar baka juya ba. Sannan haka daga cikin farillai da ana lokaci yayi yi da wannan gaban. Daga cikin farillai mafi tsada Da suke sa bawa ya samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, adalci.
Na'am.
Adalci musamman na waɗanda kake jagora.
Na'am.
Ayyuka ne na wajibi mutum ya zama yana adalci kan wanda Allah subhanahu wata'ala ya jagoranta mai.
Mm.
Allah sa al'umma ce ta ƙasa ko ta gari ko ta anguwa ko ta gidanka, ko kai gidanka kaɗai ne, ko ma tsakaninka da yaranka ne, ko tsakaninka da matarka ku biyu kaɗai ne a gida, ka zama mai adalci.
Mm. Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku.
Mm.
A Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle masu adalci, masu adalci a nan duniya, gobe kiyama a wajen Allah za a musu wani mumbari wajen zama min nurin, na haske, ala yaminin Rahman, a damar Allah mai rahama.
Mm.
Wakilta ya dai yaminu, kuma kowane hannun Allah dama ne. Saboda ni suna alladhina ya'diluna, masu adalci fi hukumihim, a cikin hukuncinsu, masu adalci tsakanin iyalansu, masu adalci akan duk wanda Allah ya jagorantar da su ga matsayinsu a nan.
Na'am.
Sun isa waliyai.
Mm.
Mutum yana samun walittaka da adalci.
Mm.
In ka zama mai adalci, to gobe kiyama Allah zai sakan yama da wannan babban sakamako.
Na'am.
Sannan haka wani hadisi na Abu Sa'id, hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce inna ahabbal ibadi ila Allah yawm al-qiyamah, lalle mafi ƙaunar bayi a wajen Allah ranar tashi kiyama, wa adnahum ilaihi majlisan, waɗanda suka yi kowa kusanci ga Allah a majalisin Allah. Kusan waye? Imamun adilu, shugaba mai adalci.
Mm. Na'am. Na'am.
Masu adalci su ne waɗanda suke fadar Allah gobe kiyama.
Na'am.
Wannan ita ce daraja ta farko, za mu tsaya a kanta, za mu zo mu yi bayani akan daraja ta biyu idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa wanda ya daidai, Allah ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah ya nuna mana hanyar shirya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lahiya ma akwai idan suke, muna roƙon Allah ya ba su sauƙi, Allah ya sanya kafara ne a gare su. Ɗan uwan wanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka saura in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙon ka taimaki ƴan uwan mu Falastinawa akan makiya Allah, makiya addinin ka Isra'ilawa, ƴan wanda Yahudawa waɗanda suke ƙasar Isra'ila. Allah subhanahu wataala, muna roƙon ka taimake mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma.